بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ثم أما بعد، ‘yan uwa masu girma, masu daraja, ina mana sallama ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau kuma Allah subhanahu wa ta'ala cikin ikonsa da hikimarsa da amincewarsa ya sake haɗa mu a wannan waje mai albarka da muke gabatar da karatu wannan littafi mai albarka na shekhin malaminmu al'imamu Shatibi rahmatullahi alaihi. A karatunmu da ya gabata mun ƙare da babin nun as-sakinati wa tanwin, babi mai magana akan nunu sakina, wato ahkamun nuni sakinati wa tanwin, ahkam an-nuni sakinati wa tanwin, babi mai magana akan hukunce hukuncen nuni sakina da tanwin. To daga wannan babi Imam Shatibi ya shiga kuma wata magana sabuwa, shine ya kawo mana babul fathi wal imalati wat taqlil, babi wanda zai mana magana akan abin da ake cewa fatha da al-imala da at-taqlil. Kamar muka sani, da aka ce fatha, mun san to harfa na Larabci suna da harakat guda uku: akwai fatha, akwai kasra, akwai dhamma. Idan muka ce al-fatha, abin da take ne ay fathul qari'i famahu ko fathul qari'i fahu. Idan idza fatahta al-harfa faqad fatahta faka. Duk sanda kai wasali a harafi wasali sama, to ka buɗe bakinka. To wannan fatha ita ce ake so a wannan magana. Sannan na biyu al-imala. Al-imala shine muke ce mai yamala ga Hausa, wato karkatar da a karkata harafi. Ita imala ga Larabci, wato kamar ka ce, wato tana da ma'ana guda biyu: akwai imala ma'anawiyya, akwai imala hissiyya. Idan ka ce amala zari'u al-ghusna, misali, manomin nan ya wato karkato da wannan reshi na ice. Amala zari'u al-ghusna, kaga wannan imala ce wata take hissiyya. An fahimta ko? In ka ce amala al-qari'u al-harfa, amala al-qari'u al-harfa, makarancin nan to ya karkatar da harafi. Wannan ita ke ake ce mai imala ma'anawiyya. Hissiya wadda kana ganin ta gashi, idan aka karkatar da reshen ice aka ga ai mai imala, wannan hissiya ce. Amma inda Allah ya ce fala tamilu kullal maili, fala tamilu kullal maili, kada ku karkata dukkan karkata. Kaga wannan karkata, wato karkata ce take wato ma'anawiyya ba hissiya ba. To anan an yi amfani da kalmar imala kamar mu ga haruffa na Hausa ko na Turanci. Idan muka ce wasali sama shine adda ma'ana A, wasali ƙasa shine adda ma'ana I, dhamma ita adda ma'ana U. Ha? Kaga ita imala ita ke da ma'ana E. Ko ga wasu kana cewa ba ba bi bube, ga Hausa ma'ana wannan ba bi bube, kaga ba fataha, bi kasra, bu dhamma, be imala. To ita ce ake so a karanta da mu a nan wurin. Idan muka ce alfata, ay fathul qari'i fama, buɗewar da mai karatu zai yi ga bakinsa. Idan muka ce kasra, kasr alqari'i shafatahu sufla, sannan makaranci ya kare leɓansa na ƙasa, to yayi kasra. Idan muka ce dhamma, ay dhammul qari'i shafataihi, makaranci ya game labbansa. Shi kuma imala, wato ya ainihin karkatar da harafin baki ɗaya. To shine ce wa bainal lafzaini, shine at-taqlid, bab al-fath wal imalati wa bainal lafzain, ko bab al-fath wal imalati wat taqlid. Shi taqlili yana tsakanin su, yana bainal lafzaini, ay bainal fath wa al-imala. Yana shi ba fataha ba kuma ba imala ba, shi ake ce mata taqlid.
Ana ce masa taqlili, ana ce masa baina baina. Ita kuma imala cikin sunanta ana ce mata imala, ana ce mata kuma irja. Dan ce yana cewa irja'uka at-taurata ma rudda husnuhu wa qullila fi jawdin wa bil khulfi ballala. Irja'uka at-taura, kalmar taura, masu yin irja'i su ce at-tauri, masu yin imala kubra su ne ma rudda husnuhu. Yace wa qullila fi jawdin, wa fi jawdin shine wato fi Hamza jawdin Warshu, wa bil khulfi ballala, ballala Nafi shike da khilaf, yana yin wannan taqlili, yana ki, shine qullila ayi taqlili. Kun fahimci wannan ko? To a taƙaice dai wannan babi zai magana ne akan wato fatha da imala da taqlili. An kasa makaranta kashi uku zuwa huɗu. Akwai waɗanda su gaba ɗaya fataha suke yi, ba gaba ɗaya cikin karatun su babu imala, babu kuma taqlili, kamar irin shi Imam Ibn Kathir. Akwai wanda kuma shi wato yana imala amma ba da yawa ba, irin su Ibn Amir, irin su Kisa'i, Ibn Amir, irin su Imam Asim, su suna imala amma ba ta da yawa. An fahimta ko? Sannan akwai wanda ake su taqlili, irin su Imam Warsh da Abu Amr al-Basri. Abu Amr al-Basri ma yana cikin masu imala, sai dai ba da yawa ba. Da Asim da Ibn Amir da ainihin wato Imam Abu Amr al-Basri suke da wato imala ba yawa, amma taqlili Warshu ne da kuma shi Abu Amr al-Basri. Duk da za mu ce mun bayanin kwata illa malam zai mana bayani insha Allah. Sai malam ce awwalan, abu na farko, al-fathu. Abinda ake nufi da fatha, al-maqsud bihi huna fathu al-fami halatan nutq bil harfi, buɗe baki sannan mutum zai furci da harafi. Wal imala, abinda ake ce mai imala, an tanhuwa bil fathati qaribatan min al kasri, an tanhuwa bil fathati qaribatan min al kasra, ka karkatar da wato fataha ta koma kamar kasra. Wa bil alifi qariban min al ya'i, ya ce shi kuma alif ka karkato da shi ya koma kamar ya, kathiran, ƙwarai. Wa yuqal la imalatun kubra, ana ce mata imala wato babba. Wa irja, kuma ana ce mata irja'i. Da an ce ma afji, ana nihin kai mi kai imala kubra. Da an ce amil, ana nan kai imala kubra. Amma da an ce qallil, ana nan kai baina baina. Wa taqlilu, shi kuma taqlilu huwa martabatun mutawassita, shine wato wata martaba ce, wata daraja ce, wani matsayi ne tsaka tsaka bayan al-fath wal imalatu al-kubra, wanda yana tsakanin fataha da kuma imala babba. Wa yuqalu lahu baina baina, shi taqlili ana ce masa baina baina, kuma ana ce masa imala sughra. At-taqlil ko imala sughra ko kuma baina baina. Mun fahimci wannan? Sai ya ce thaniyan, abu na biyu da malam yake so mana magana, ya ce al-fathu wal imala, fataha da imala lughatani fasihatani sahihatani unzila bihim al-Qur'an. Lugha ce guda biyu kuma ingantattu, ko wato wanda sun cika da fasaha. Allah subhanahu wataala ya saka da Alqur'ani da su. Dan kaji mutum na karatu da imala sughra ko imala kubra, ba za ka ce ya zo sabon abu ba. Duka wato lugha ce ingantatta. Dama daga cikin sharuɗan Qur'ani zama Qur'ani, ya ce fa kullu ma, inji Imam al-Jazari, ya ce fa kullu ma wafaqa wajha nahwi wa kana للرسم احتمالا يحوي وصح إسنادا هو القرآن، فهذه الثلاثة الأركان، فحيث ما يختل ركن أثبت شذوذه لو أنه في سبعة. Yace daga cikin sharuɗan Qur'ani ya zama Qur'ani, ya zan ya muwafaqa da wajhu min wujuhil lugha. An fahimta ko? To lugha ta Larabci al-fusha ta zo da imala kubra, ta zo da imala sughra. Dan kaji mutum na karanta, ba za ka ce ya zo sabon abu ba. Qira'a ce ingantatta, maqru'atun biha, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta da haka. Shi ne ma zai ce al-fathu lughatu ahli Hijaz, ita fataha da ma lugha ce ta ahli Hijaz. Wal imalatu lughatu ammati ahli Najd, ita kuma imala lugha ce ta gaba ɗaya mutanen Najd, min Tamimin wa Asdin wa Qais, na ƙabilar Tamim da ƙabilar Asad da ƙabilar Qais. ثالثا, abu na uku, مذاهب القراء في الفتح والإمالة والتقليد. ما لنا سيقامنا مذهب بين مكرنتا واتو القراء السبعة أكا أبن الشافي إمالة da ainihin fathu da taqlil ala nahwi tali. Malati akan wato kwatankwacin da zai kawo maka yanzu. Yace na farko, a qismun lahu laysa lahu imala fil Qur'ani abadan.
Akwai cikin qurra'us saɓa akwai wanda gaba ɗaya in kana karatu da qira'ar sa babu imala gare ka har abada, ba inda yake imala shi. Wa huwa Ibn Kathir wahda, Imam Ibn Kathir shine. Bazzi da Qunbul gaba ɗaya ga riwayar Bazzi da riwayar Qunbul babu imala, gaba ɗaya babu imala. Da kaji mutum na karatun riwayar Bazzi ko riwayar Qunbul ka ja imala, to yayi kuskure. Dan Bazzi da Qunbul ga riwayar su, qira'a su daga Ibn Kathir al-Makki babu imala. Na biyu, ismun amala bi qillah, kashi guda kuma sun yi imala amma kaɗan, ba ƙwarai ba. Su ne Ibn Amir wa Asim wa Qalu. Ibn Amir da Asim, wato idan muka ce Ibn Amir muna nufin wa? Ibn Zakwan da kuma Hisham, su sun yi imala ba da yawa ba. Idan muka ce Asim muna nufin Hafsu da Shu'ba. Idan muka ce Qalun, shi kaɗai yake, ya sako ɗan uwansa Imam Warsh. Sai kashi na uku, qismun madhhabuhu at-taqlid, akwai wanda shi bai da aiki sai taqlidi, wa huwa Warsh, shine Imam Warsh. Wa laysa lahu imalatun kubra fil Qur'an, Imam Warsh bai da imala kubra cikin Alqur'ani baki ɗaya, illa al-ha, sai waje ɗaya, fi lafzi Taha. Waje ɗaya Imam Warsh ke yin imala kubra, inda ke cewa Tahi, to nan ɗaya ke da imala. In ba nan ba kaji mutum ya ce ma Warsh ya kai yayi imala, to ya kuskure. Saboda masu karatunmu musamman gardawa da masu karatu na da, sai a mutum ce wadduhi wal layli idha saji ma wadda'aka rabbuka wa ma qali, yace ma Warshi ka ba Warshi bace. Warshi bai da imala sai waje ɗaya a cikin Alqur'ani, kamar da muka gani anan. Sai na huɗu, ismun mutaraddidun bayna at-taqlid wal imala. Akwai kashin da shi ko mutaraddid ne, yana da taqlidi kuma da imala, shine Abu Amr al-Basri. Yana da imala kuma yana taqlidi, kowane yana da shi wato daidai daidai. Abu Amr al-Basri shi ke da wannan. Sai na ƙarshe, ismun amala imalatan kubra bi kathra, yace akwai kashin da shi ko ba da aiki sai imala kubra kuma da yawa. Su wanda ke wannan? Yace wa kuma Hamzatu wal Kisa'i, su ne Imamu Hamza da Imamu Kisa'i, wannan suke da imala. Wato idan muka yi magana babul fatih wal imala, to suke buki a wajen. An fahimta ko? To su ne malam Imamu Shatibi ya wara mana bayani da su, ya ce wa Hamzatu minhum wal Kisa'i ba'dahu amala dhawati al-ya'i haythu ta'assala wa tathniyatu al-asma'i takshifuha wa in رددت إليك الفعل صادفت منهلا هدى واشتراه والهوى وهداهم وفي ألف التأليف في الكل ميلا. سيتي إمام حمزة، إنجي إمام الشاطبي يتي إمام حمزة daga cikin ƙurra'u, wal Kisa'i ba'dahu, da Imamul Kisa'i da yazo bayansa. Me yasa ya ce Hamza wal Kisa'i ba'dahu? A mun san da Imamu Asim da Imamu Hamza da Imamu Kisa'i duk su ne ahlul Kufa, su ne al-Kufiyun thalatha. To wanda ya fara jagorantin, wanda ya zama wato shugaban qurra, wanda ya fara zama wato shugaban qurra a Kufa shine Imamu Asim ibn Bahdala. Al-Asim ibn Abin Najud al-Kufi shine Awwal imamin fil qira'a fil Kufa. Sannan bayan shi biyo baya ne shine Imamu Hamza. Shi yasa ce wa Hamzatu minhum wal Kisa'i ba'da. Bayan Imamu Hamza, dan shi Imamu al-Kisa'i ya yi karatu ma ga Imamu Hamza, ɗalibin sa ne. Mun bai wannan ko? To sai dan bayan Imamu Hamza wa ya hau jagoranci iqra fil Kufa shine Imamu Kisa'i. Kisa ce wa Hamzatu minhum wal Kisa'i ba'dahu. Imamu Hamza wanda ke cikin qurra'u saɓa da Imamu al-Kisa'i da ya biyo bayan shi, amala, kun ga wannan alifu menene? Alifu tathniya. Amala zawatil ya'i, da Imamu Hamza da Imamu Kisa'i sun yi imala ga mi? Zawatul ya'i. Ya ce zawatul ya'i ihtirazan min zawatul wawi, dan kada ka ɗauki zawatul wawi. Duk alif wanda take asluha unqulibat ko munqaliba anil ya'i, alif ce amma asalin ta ya'un ce, to sun yi imala ta haythu ta'assala, ay al alif allati kanat asluha munqalibatan anil ya'i. Duk inda aka samu alif, alif wanda da ake ja, to yadda asluhu ya ne, to da Imamu Hamza da Imamu Kisa'i sun yi mashi imala kubra. Na imala kubra yake nufi, ba taqlili ba.
To kamar kai tambaya kace, to Imamu Shatibi, ya zan in gano hadha zan in gano hadha al-alif munqalibun an ya? Sai ce to wa tathniyatul asma'i takshifuha. Ai idan kai tathniya ga su, wato al-alif al-munqaliba an ya, ana samun ta fil ism, ana samun ta fil fi'l. To in ka zo ga ismi, ya za ka ga ta fil ism? Yace tathniyatul asma'i, za ka ɗauki suna wanda yake da alif al-munqaliba an ya ka bai da shi musanna, da ya kuma musanna, to za ka ga yawan ta fito. Ay takshifa tuzhiruha laka, za su bayyana maka da yawon din. Wa in radatta ilayka al-fi'la, shi ko in fi'li ne, al-alif ce munqaliba an ya fil fi'l, to taruddu ilayka al-fi'la, kamar da fi'ilin zuwa gare ka, to sadafta manhala, kai mai jin kishirwa ka cin muƙatan kogi da zaka sha ruwa koshi. An fahimci wannan ko? To shine ya ce sai ba misali, ay tasniyatul asma'i, kuma kalma sai ce hada, misalai ne zai fara ba mu. Hada menene, suna ne ko fi'ili?
هذا فعل.
Fi'ili ne. Hada, to mai sai ka taruddu al-fi'la ilayka, sai ka ce hadaitu. Kaga yawan ta hito ko? Bai ka ce hadautu, sai dai hadaitu. Kaga yawan ta fito. Hawa menene? Hawa fi'ili ne ko suna? Alhawa, eh?
هو اسم.
Eh?
اسم.
Hawa yahwi fi'l ya shaykh. Hawa yahwi, hawaitu. An bayyana ko?
نعم.
Wa hudahum, kaga alhuda kenan. Alhuda menene?
اسم.
Eh, suna ne. To sai kai tafi ta kace menene? Eh?
هديان.
Hu alhudayani.
نعم.
Alhudayani, kaga yawon ta fito ko? Bai ka ce alhudawani, duk da shi na suna sama'i ne, ba kiyasi ba ne. To ya ce wa fi alif at-ta'nifi, akwai al-alif al-maqsura, al-alif wanda ke nuna alamar cewa wato wannan sunan mu'annaf ne, ita ake cewa alif at-ta'nif.
نعم.
Yace to fil kulli mayyana, ita ma dukkan alif at-ta'nif Imam al-Kisa'i da Imam Hamza sun yi imalarsu. Kun fahimci wannan baiti guda uku?
نعم.
Malam, an fahimta? Ba da kaga wanda ke nufi? Eh, a ƙara bayani. To za mu cikin shari za a ƙara fahimta insha Allah. Sai ta yaqulu nazim, Imam Shatibi ko Imam Said Lashin yana so ya ga mana bayani da Imam Shatibi yayi. Shine ce Imam Shatibi ya ce inna Hamza wal Kisa'iyya min bain al-qurra'i sab'a. Imam Hamza da Imam Kisa'i, wanda idan muka ɗauki Imam Hamza da Imam Kisa'i mun ba mutum biyar, dama su bakwai ne. To an ciro ta mutum biyu baki ɗaya, da Imam Hamza da Imam Kisa'i, amala sun yi imala kullu alifin, amala kulla alifin, sun yi imala kowane alif wanda ke mutatarrifa, wanda ke wato wanda a gefe, wanda shine Imam Shafi'i bai faɗa ba cikin baitinsa, ya ce amala da wata la'i kawai, wanda za mu ga Imam Abu Shama mai Ibrazul Ma'ani har ya kawo baiti ce da kaza ya ce in tatarrafat, da ya ce haka nan, to da ya kewaye, sai zan kawai ya ce zawatu da yayi. Amma ta ko to ya ce kullu alifin mutatarrifa, duk alifin take wato ƙarshen kalma, munqaliba an ya'i, wanda take an yi kalbinta, wato an juyar da ita asalinta daga ya'un ce, kaifa ma ja'at, duyar ta zo, fismin, a cikin suna ne, aw fi'lan, ko cikin fi'ili, imalatun kubra, sun imalata imala babba, waslan wa waqfa, halin sadawa da halin tsayawa, ma lam takun munawwanatan wasla, muddun bata zan munawwana ba halin wasli, inda ba ta nuni gare ta ba. Sai ce wa qawluhu, cewa da kuma yayi wa tasniyatul asma'i takshifuha, yadhkuru lana qa'idatan nastati'u an na'rifa biha al-alif al-munqalibata an ya'in min ghayriha. Ya faɗi wata ƙa'ida babba wadda za mu yi amfani da ita mu bambance tsakanin al-alif al-munqaliba an ya'i akan wadda ba ita ba. Wahiya, wannan ƙa'ida ita ce, idza kanatil kalimatu isman, idan zan kalma suna ce, kamar irin da muka ce wato alhuda, ya ce nuthanniha, za mu mai da ta biyu. An fahimta ko? Fa inin qalabat al-alif, ya alif ɗin nan ta da aka ce alhuda, idan muka yi tasniya ta koma ya'un, umilatil alif, to wannan alif din za a yi mata imala bisa qa'ida Hamza da Kisa'i. Sai ma da ba misali ce kamar alhuda, kaga tusanna alhuda yani ma'wa Ma'wa mai tasniyar ma'adan suna ne, sai ya ce ma'wayani. Alhawa mai tasniya ce, ya ce alhawayani. Mathwa mai tasniya ce, ce mathwayani. An fahimci wannan ko? Kun ga wadda inda matsayin inda alif yake guda, kun ga ya kuma yani. Kun fahimta ko? Idan ka cire alif da nunun, za ka ga matsayin inda guda ne ya wani koma. Sannan aka yi tasniya, malamin ka so ya gane. Idan ka cire alifin da nunun, to za ka ga ya'un wannan alif din ya koma ya'un. Kaga an yi kalbin shi, asalinsa kenan ya'un ne. In ka ce ma'wa, kaga wa wannan alif din, in ka ce ma'wa ya ne, matsayin alif din ya koma ya'un. To shi duk sunan da kai tasniya ce ya baka haka, to dole ne kai imala ta ga Hamza da Kisa'i idan dai a cikin Alqur'ani ya zo. Yace wa in kanat al-kalimatu fi'lan, in kuwa idan kalma ba suna bace yanzu fi'ili ce, asnadnaha ila ta'il mutakallimi, sai mu jingina wannan wato kalma din zuwa ga ta'un ta mai magana, awil mukhatabi, ko abokin magana. Misali, ishtara fi'ili ne ko suna? To sai ka ce ishtaraitu, ishtaraitu sayyaratan jadida. Bai ya ka ce ishtarautu ko? To kaga ishtara da kace ishtaraitu, matsayin inda alif din take me ya koma? Ya koma ya'un. Ishtara sai kace ishtaraitu din di wannan wurin. In kace ishtara, mi abara? Alif. To in kace ishtaraitu, mi abara? To kaga wannan alif ne kuma ya'un. Ka fahimta yanzu? Yawwa. Sa'a, kaga alif ne, sai ka ce sa'aitu ko sa'aita, kaga inda alif din yawon ta koma matsayin shi da kai mi da kai isnadul fi'il ilayka. Aba, kaga alif ne, da kace abaitu sai ya koma yawon. Ijtaba, ijtabaitu ko ijtabaita. To wannan duka haka zaka kiyasin su. Duk wanda ka yi haka ka gaba, to ga Hamza da Kisa'i imala ta waje magare ka nan wurin. Yace wa idza wujidatil alif, in ko an ka samu alif, annaha munqalibatun an wawi, ita ko ba asalinta ba wa ya'un bace, wawan ce, fala tumalu fil asma'i, a cikin sunaye ba za ka imala ta, tana cikin wanda wato ba dan cewa yi a wato amala zawati la, bai ce zawati wawi ba. To ta zan zawatul wawi kenan, ba zawatul ya'i ba. Su ko Hamza da Kisa'i yumilani zawatil ya'i. Misalin waya za mu gano zawatul wawi? Yace ga sunan kamar as-safa. Kaga in kai tafiya mi da baka as-safa wani, haka an kaji Larabawa na faɗin shi. To ka bai ka ce inna as-safa wal marwa, ba zai yi ba saboda zawatul wawi ce. Kaga asa, asa wadda ada jami'i isiyu, mi atathniyata asawani, jam'uha isiyu. Ha, fa alqaw hibalahum wa isiyahum. Kaga isiyu jam'in su, musanna din shi asawani. So ka bai ka ce fa alqi Musa asahu, fa in bai ka ce haka nan, ka ce ai kana karatu qira'a Hamza ko Kisa'i. In dai kace sai ka ce fa alqi Musa asahu, ka ce me yasa baka ce, ka ce ai zawatu wawi ne ba zawatu ya'i ba kenan. Haka nan sana, sana barqi, bai ka ce sane, saboda mai asalin zawatu wawi sana wani. Haka nan aba, bai ka ce abe, sai dai abawa ni asalinsa. Shafa, bai ka ce shafe, sai dai shafa ɗin shi dake, domin tafniya shi shafa wani ne. Wannan duk zawatul wawi ne. To duka su mustafna ne min al-imala. Sai ga su ga fi'li wa fil af'al, su ma ga af'al nahwu da'a. Kaga idan ka ce bai ka ce da'aitu, sai dai da'autu. Qala Nuhu rabbi inni da'awtu qaumi, kaga baka ce da'aitu ba. Ala, kaga alautu. Bai ka ce inna fir'auna ali, inna fir'auna ali, bai ka ce ali, sai dai ala. Bada, kaga bai ka ce bade, ba da, sai dai ba da din shi dake, saboda asalin shi badautu ne. In kai abin idza radata al-fi'la ilayka. To wannan kalmomin su da na da zaka Da ala da mada dukkan su ba a musu imala, saboda wato idan kai raddul fi'li ne ka zai baka wawun ba ya'un ba. Fa hadhihi kalimat alwawiyya la tumal li ahli min alqura, dukkan qurra'u al-kisa'i da Hamza da ma wani su ba mai imanin su. Yace wa qawluhu wa fi alif at-ta'nif fi kulli mayyala, alif at-ta'nif ya ce wani muka yi bayani cewa a alif at-ta'nif wanda ke zuwa ga suna ta nuna alamar cewa wannan suna din mu'annath ne. Ay amala Hamza wal Kisa'i alif at-ta'nif al-maqsura, alif at-ta'nif al-maqsura nahwu at-taqwa, at-taqwa bai wannan tana cikin wannan zanga alif nan, alif al-dhiza, as-salwa, sima, simahu, duka wannan yana yin su. Shi yasa ce wa fi alif at-ta'nif fil kulli mayyala, Hamza wal Kisa'i suna imala ga alif at-ta'nis. Malam ka gane? Yawa. Yace wa kayfa jarat fa'ala fa fiha wujuduha wa in dhumma aw yuftah fu'ala fa hasila. Kayfa jarat fa'ala, ina ake samu? Inda ya faɗa maka inda ake samu su alif ta'nif da ya faɗi. Yace kayfa jarat fa'ala, ita fa'ala duyar ta zo bi ma'ana kayfa jarat, bi ma'ana maftuha ce ko maksura ce ko madmuma. Fa fiha wujuduha, ana samun alifun ne a ta'nith a cikin ta. Kaga idan ka ce al-maftuha kamar su taqwa da ya kawo taqwa, kaga maftuha, dhiza maksura, eh, sai kuma sai ina madmuma?
Madmuma.
Eh.
Kamar a ce qurba.
Qurba, qurba, kaga wannan duk alif ta'nis.
Husna.
Husna ga sunan. To fiha wujuduha, dunya ma da su ne, ulya. An bayyana ko? Wa kaifa jarat fa'ala fa fiha wujuduha. Sai ce to wa in dhumma aw yuftah, wata sabon magana ce. Wa in dhumma aw yuftah fu'ala fa hasila. Idan kuma kalmar fu'ala in dhumma aw yuftah, idan aka yi mata fataha ko dhamma, to fa hasila, ka tabbatar da wannan imala ne. Fu'ala kaga sukara, ha, sukara, furada, usara, eh, to fataha.
Ayama.
Eh, yatama, ayama, ga sunan ne da yawa cikin Qur'ani. Su kuma su fu'ala, fa'ala ko fu'ala. To wannan dukan su shi yasa ce wa kaifa jarat fa'ala fa fiha wujuduha wa in dhumma aw yuftah fa'ala fu'ala fa hasila. Ka tabbatar da imala gare su, amma shi sharadin fu'ala ko fa'ala ya zama maftuhi ko madmum. Shi yasa ce wa in dhumma aw yuftah, banda fi'ala. An fahimta ko? Bai cikin wanda ake ba imala. Yace ashar amala Hamzatu wal Kisa'i kullu alifin maksura. Imamu Hamza da Imamu Kisa'i sun imala kowace alif wadda take maksura ja'at fi kalima, sun zo a cikin ala wazni fa'ala, wadda ta zo akan wazanin fa'ala, nahwu taqwa, taqwa, wa libasu taqwi dhalika khair, salwa, ونزلنا عليكم المن والسلوي, دعوى دعويهم فيها سبحانك اللهم, شتى وقلوبهم شتي. ويلحق بها اسم يحيى، أنا إلحاق اسم يحيى، يا يحيى خذ الكتاب بقوة، يا يحيى أم بيتكم أو على وزن فعلا ناو إحدى، لغت إحدي، ها، ضيزى تلك إذا قسمة ضيزي، سيما سيميهم في وجوههم من أثر السجود. ويلحق بها عيسى، عيسي، عيسي، أفهمكم؟ أو على وزن فعلى نحو قربى، قربي، طوبي لهم وحسن مآب، قصوي، دني. ويلحق بها اسمه موسى، أنا الحق اسمه موسى أتكون ونا. Yace wa qawluhu wa in dhumma aw yuftah fu'ala fa hasila, ce wadda yayi wa in dhumma aw yuftah, ay amana Hamdu al-Kisai kadhalika al-alif al-maqsura fi al-kalimat allati ala wazn fu'ala.
Wa ya usara, sukara, kusala.
نعم.
Amadu wa in ya'tukum usare tufaduhum wa tara an-nasa sukari wa ma hum bisukari.
وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا.
Kusala. قاموا كسالى يراءون الناس أو على وزن فعالة يتامى. وأن يعني وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح نصاري والنصاري وأنكحوا الأيام منكم
الحواري
أو الحواي أو ما اختلط بعظم. Kun ga ala wazni hawaya, kun ga fa'ala, ayama fa'ala, nasara fa'ala. An fahimci wannan ku? To fa'ala da fu'ala dukkan su suna cikin wanda Imam Muhammad al-Kisai ke ma imala kubra, suna cikin wanda Muhammad al-Kisai ke ma mi al-irja. To sai ce wa fismin fil istifhami anna wa fi mata ma'an wa asa aidan amala wa qul bala. Yace wa fismi, haka nan kuma a cikin suna, wani suna? Fil istifham, wa fismin fil istifham, a cikin suna na istifhami kamar anna, anna laki hada, kaga istifhami ne. Ya Maryamu anna laki hada, da ki samu wannan. An fahimci wannan ko? Wa fi mata, haka nan mata, mata hadha alwa'd, kun ga tambaya ce, mata hadha alwa'd ma'an, wato anna da mata ma'an, wa asa, asa ita ma asa an yakuna qariba, amala shi ma sun yi mace, wa qul bala, haka nan bala, bala wanga da aka ce bala in tasbiru alai amiya ne a qalu bala shahidna ala anfusina. To duk wannan bala wanda yake na ainihin suna ba na fi'ili ba. Akwai bala na fi'ili da bai zo cikin Qur'ani ba, sai dai ya zo da ithnadi, bala wa bala wa nahum bil hasanati was sayyi'at. Ba to ba na ibtila'i ba, wanga bala ne na suna. To duk an suna imani shi. Wa fi ismin fil istifhami anna wa fi mata anna mata asa bala, dukan suna imanin su. Zaka ce anne laki hadha, mate hadha alwa'd in kuntum sadiqin, ase an yakuna qariba, bale in tasbiru. Da suna cikin Qur'ani. Yace amala Hamza wal Kisa'i fi ism al-istifham fi lafzi anna, anna laki hadha, anna shi'tum, fa anna tufakun, anna hadha, haythu ma waradat fil Qur'an. Inda ga cikin Qur'ani indai anna ce, to Hamza da Kisa'i suna imanin su. Wa kadhalika lafzu mata, mate nasrullah, mate hadha alwa'd, haythu ma ja'a fil Qur'an, ma da suka zo. Haka na asa, قل عسي أن يكون قريبا، عسي ربكم أن يرحمكم، عسي ربكم أن يرحمكم، وعسي أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. أم فهمتكم؟ وعسي أن تحبوا شيئا وهو شر لكم. Sannan lafzu bala ya ce nahu bale in tasbiru, bale man kasaba sayyi'ah, bale man aslam, bale man aslam. An bai wannan ko? Haythu ma ja'a fil Qur'an. Wa'annan suna daga cikin abun da Imam Hamza da Kisa'i suke ma imala. Wa fi ismin fil istifhami anna wa fi mata ma'an wa asa aidan wa qul bala. Ko ya ce wa ma rasamu bil ya'i ghayra lada wa ma zaka wa ila min ba'du hatta wa qul ala. Yace wa ma rasamu bil ya'i ghayra lada, ya ce sunan da duk aka rubuta, wannan wata kaida ce shamila. Duk sunan da kaga, wato duk abin da kaga an rubuta shi bil ya'i, gashi an rubuta bil ya'i ko, Alif ne amma an rubuta shi bil ya'i, ghaira lada, amma banda lada. Wa ma zaka, kun banda wa ma zaka. An fahimta ko? Domin wa ma zaka ga shi asalin shi ai wawi ne. Zaka ne zaka cewa zakautu, ba za ka ce zakaitu ba. An ya ce wa ila, kun banda ila, min ba'du, banda kuma wato hatta. Kaga wancan mata ne, wannan kuma hatta. Wa qul ala, banda kuma ala. Duk abin da aka rubuta bilahi in dai ba lada ba ne, ba zaka ba ne, ba ila ba ne, ba hatta ba ne, ba ala ba ne, to za ka yi imani shi. Wannan ƙa'ida ce shamila. Kun fahimci wannan ko? Ita lada wuri biyu ne ta zo a cikin Alƙur'ani. Za mu ga cewa ɗayan ma ba a rubuta ta bilya'i ba. Wa alfa ya sayyidaha ladal bab, za ga alif ne ga rasmul abin Uthman baya ba. Amma wanga na biyu ladal hanajiri kazimin na suratul ne, wa anzirhum yawmal hazifati idhil qulub ladal hanajiri kazimin. Ghafir, suratul Ghafir, ladal hanajiri kazimin. Za ga wannan ita ce aka rubuta da to bai ka ce wa anzirhum yawmal azifati idhil qulub lade bai ba. Shi yasa ce ghaira lada. Kai ga lada ga ana sa da alif kace ai shikenan. Kaga ila ya wanci an rubuta ta da ya. Kaga ala ita ma ya wanci. Bai ka ce ala miya ne kace ale ko kace hatte, kace salamun hiya hatte, kace a to wannan suna cikin mustafna. An bai wannan ko? To shine ya ce amala Hamzatu wal Kisa'i kullu alifin mutatarrifa rusimat fil mushaf ya'an. Imam Hamza da Kisa'i sun yi imala kowace irin alif wadda ta zo ƙarshen kalma wadda aka rubuta ta a cikin mushaf ya'un, nahwu ya asafa, ya asafa ala Yusuf, qala ya asafi ala Yusuf, ya hasrati ala ma farrattu fi janbillah, ya waylati laitani lam attakhidh fulanan khalila. Illa khamsu kalimatin, ya ce illa kalmomi guda biyar, la tumalu, wani ba imala su, hatta walau kanat al-alf ya marsumatu bil ya, ko da ko an ga alif marsuma ce ga akan ya'un, wa hiya lada fi surati Yusuf wa Ghafir, wa lafz ila wa lafz ala wa hatta haythu ma ja'at hadhihi al-kalimat fi al-Qur'ani, wa kadhalika lafz ma zaka. Ha ولولا فضل الله عليكم ورحمته بكت ما زكي من سلي ما زكا. أم بينكم ما زكى منكم من أحد أبدا. كنا كنا قراءة حمزة ko قراءة كسائي في سورة النور. فلا تمال هذه الألفاظ لأحد من القراء. Ba za a yi imanin su ba ga ɗaya daga cikin ƙura'a. Ita zaka ɗin ga amma ita samu tad'ifi, ta samu ziyada, za mu kai ga wannan, za mu ga cewa kuma za a yi imana ta. Amma miya ne wa kullu thulathi yazidu fa innahu mumalun ka zakkaha wa anja ma'tala, za mu cin mai yawa. Yace wa hunaka kalimatun, sai dai kuma akwai wasu kalmomi su kuma tumalu fiha al-alif, ana yin imala alif walau lam takun marsumatan bil ya. Aka sai wa'annan kenan, su wa'ancan marsuma bil ya, su hatta, su ala, su ila, su zaka, su ala. Kaga su guda biyar ne ko marsuma bil ya an ka cika su, kuma wannan marsuma ne bil alif kuma za a yi imala. Wawiya ce, amma kuma suna cin mustathna min al-wawiyya. Sai ya faɗi ka'idar cewa wa Hamzatu minhum wal Kisa'i ba'dahu amma la dhawati al-ya'i haythu ta'sabi qa'ida mutarida. Sannan kuma ya ce wa ma rusmat bil ya'i gaira ladawa ma ko wannan ita ma ƙa'ida ce. Sannan to sai yanzu ya zo ya istithna'in wasu kalmomi cikin wawiya din. To shine ya ce wa hadhihi kuna kalimatun tumalu fi al-alif walau lam takun marsumatun bil ya, kama al-aqsa. Kaga ya take bil alif ne, rusima bil alif. To kaza kace subhanalladhi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa, marsuma bil alif, amma kuma za a imala. وجاء رجل من أقصى أم بيدقون إنا لما طغى الماء, inna lamma taghi. An fahimta ko? Yace hadhihi kalimatu tumalu waqfan, amma ga waqfi kawai, wala tumalu waslan, ba za a imala subhanahu sadawa saboda mai liltiqa isakinaini. Bai ba kace inna lamma taghil ma, ba zai yi ba. Idan taqa sakinan imala wala ta yi, waqfan ne kawai. An fahimci wannan? Sai ce to wa kullu thulathi yazidu fa innahu mumalun ka zakkaha wa anja ma'a bitala. Kullu thulathi, duk fi'ili wanda za thulathi ne, fi'ili thulathi. Malan ka gane fi'ili thulathi? Fi'ili mai harfa uku shi ake ce ma thulathi. To duk fi'ilin da aka samu thulathi, wannan fi'ilin thulathi yazidu, wanda za an mai ƙari, ana fi'ili ƙari ko ai an mai ƙari, to fa innahu mumalu, za a yi mai imala. Ka zakkaha, ya ce kamar zakka, kaga asalin shi zakka ne ai. To in ka ce zakka, zida alaihi madha? At-tad'if, zida bit-tad'if. Anja, ai kaga naja ne, kaga naja bai yiwa can yana shiga ɗaya zaka ce falan ma naji, amma yan da ma anja, kaga kuma anjaitu, zakka zakkaitu, kaga ya kuma min zawati layi, ya samu da ya samu nan ziyara sai ta mana shi kuma can zawati layi. Amma ka ce naja, najautu, amma ka ce najja, najjaitu kenan. An banci wannan ko? Yace ma'abatala, kaga ai bala ne, wa balawnahu, balautu, amma da ya samu ƙarin aliful ahmadul wasli da ta'un sai ka ce ibtala, ibtalaitu. So ga zaka ce wa idh ibtali Ibrahim rabbuh. An fahimta ko? To shine ya ce duk kullu fi'lin kullu thulathin yazidu fa innahu malum. To wannan kan da ya samu wannan ƙarin, kaga shikenan. Yanzu zakka dan can da ya ce wa ma zakka da ta da shi, to sannan ya samu tadrifi, ya samu ziyada, to shikenan ya hita daga wancan layi, kuma yanzu ya kuma cikin zai imala. Ah, wa amina nake cewa na'am, a cikin sutur ba shi ba, zakka ga nan tazakka, kaga ka tazakki, fadhakkir in nafa'ati dhikri, ba shi ba ne. Wa ma alayka alla yazakki, ka ba ka ce ayat zakka, ka ce daga aya ce wa ma zakka, wancan wa ma zakka mara shadda ne, mai shadda kuma ya shiga ya ta wancan layi. Mun fahimci wannan ko? To sai ma ya ce mana amma alhamdulillah kisai kullu fi'lin thulathiyin kana wawiyya, kowane irin fi'ili thulathi ya zan wawi ne. Dan kun ga zaka ai wawi ne, dan an ce zakautu, naja wawi ne, an ce najautu, bala wawi ne, an ce balautu. Amma sai zan yazid ya samu ziya, wazida alayhi harfan aw akthar, ya zan an mai ƙarin harafi ɗaya ko hiye da haka, fasara ya iya, wannan ƙarin yasa kuma ya iya, to za a mai imani shi. Yace nahu man zakkaha, man tazakka, zida bi tad'if al-kaf. Ha, zaka ce qad aflaha man zakkiha, man zakkiha, qad aflaha man tazakki. Yace la in anjina min hadhihi wa idh ibtali Ibrahima rabbuhu bi kalimat, zida bi hamdati wasli wa ta tutli. Ai ga shi talani, talami ne talautu, kaga da aka samu ta'un ƙari sai dan tutle, eh, tutle. Yarda, kaga rada amina ne, radiya inda
أصل
rada yardu kenan wawi ne, amma aka ce yarda ya samu ƙarin ne dan asalin shi daga arida ne, aka ce yarda kaga ya koma yardi. Dan cikin abubuwan da ke bayyanar da asalin fi'ili akwai fi'il mudari wanda Imam Shatibi bai kawo shi ba. In ka ce rada ko radiya yurdi, arda yurdi, an bayyana ko? Ya tazakka, ya tazakka, kaga shi daga menene? Daga zakka ne. Zakka ya tazakka, zakkaitu. Kun ga kuma min ya kuma zawatu da yayi za ka ce tazakki. Yace fa hadhihi kalimatu tumalu ma mathalha, ana imala su da abin da ya kama da ita. Wa kadhalika tumalu arba.
Arba an takuna ummatun hiya arbe min ummah, an takuna ummatun hiya arbe min ummah. An bai tabo aslu yawwa Aga ga rabani yarbu wa ma atatum min riban liyarbuwa, kaga nuna asalin shi wawi ne, amma saboda samu wannan arba samu ziyara yawwa arbaitu zai koma.
ربا.
Adana kaga da nane da nautu sai samu ƙari kuma adana adnaitu, azka azkaitu, al'a'la a'laitu, da ala ne ala ya'lu kaga wawi ne. To wa'annan su ma suna cikin wanda ake ma wato imala saboda ƙarin suka samu. Kullu thulathin yazidu fa innahu malun kazakaha wa anjama abtala. Sai ce walakin ahya anhu ma ba'da wawihi wa fi ma siwahu lil kisa'i muila. Ko mu tsaya ko?
Sai idan na ga yana da yawa.
To shikenan, to sai mu tsaya insha Allah. Mu tsaya baiti na bakwai kenan ko? Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya amfana da mu abin da makaranta. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya saya ma wannan karatu namu albarka. Allah kuma ya ƙara fahimtar da masu sauraron karatun, kuma ya ƙara mu mai faɗin shi ma basira ta ƙarin bayani da a gane. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.